Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. IS ta nuna wannan foton bidiyo da aka naɗa kafin a kai harin Berlin, inda Anis Amri, mutumin da ake zargi da kai harin, ya yi mubaya'a ga ƙungiyar. Tuni da 'yan sanda a Italiya suka halaka shi. Gwajin da aka yi a Gine na wata sabuwar allurar rigakafi daga cutar Ebola ya nuna cewar allurar na da inganci 100%. Wasu daga cikin 'yan fensho a Afirka ta Kudu na rayuwa cikin mawuyacin hali. Alhali kuwa su ne suka yi fafutukar samarwa ƙasar kyakkyawar makoma. 'Yan sandan Italiya sun harbe mutumin nan da ake zargi da kai hari da wata babbar motar ɗaukan kaya a kasuwar sayar da kayayyakin Kirsimeti da ke Berlin na Jamus. Sun ce Anis Amri ya buɗe wuta ne akan 'yan sanda a birnin Milan, kuma har ɗan sanda guda ya samu rauni. Mutane 12 ne dai suka mutu a harin na Berlin, wasu da dama kuma suka jikata a ranar Litinin. Kada rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
A nan ne rayuwar Anis Amri, wanda ya kai harin ta'addanci, ta ƙare a musayar wuta a wani yanki na Milan. Shi kaɗai, duk da farautar shi da ake yi, ya silale na kusan kilomita 1000 daga kudancin Berlin. Amma da ƙarfe 3 na dare, bayan ya nuna alamu na rashin gaskiya, 'yan sanda suka tare shi, inda shi kuma ya yi ƙoƙarin harbin su.
A lokacin mutumin ba tare da ya yi wata wata ba ya ciro bindiga, inda ya harbi akan ɗan sandan da ya tambaye shi takardun shaida. Sai 'yan sanda da ke wurin suka mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan sandan da ya jikkata yana asibiti.
Wani sabon bidiyo ne nan da ƙungiyar IS ta fitar. Anis Amri ne yake mubaya'a ga ƙungiyar IS kafin ya kai harin na Berlin. Yanzu ana gani mai yiwuwa mutumin ɗan Tunisia mai shekaru 24 ya ɗauki tsatsaurar aƙida ce bayan ya shiga Turai. Jami'an tsaro sun san cewa shi ɗin wata barazana ce, amma abin da suka sani game da shi yana magana ne kawai akan sayan bindiga, ba amfani da babbar mota ba.
Wir können zum Ende dieser Woche erleichtert sein.
Hankalinmu zai iya kwanciya a ƙarshen wannan makon. An kawo ƙarshen babbar barazanar da muke fuskanta, sai dai kuma barazanar ta'addanci za ta ci gaba. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don mu nuna cewa ƙasarmu tana da ƙarfi.
Mutane a birnin Berlin sun yi taro a wurin tarihi na Brandenburg domin tunawa da mutanen da suka mutu a harin. Yanzu Jamus na fuskantar wata sabuwar barazana kuma ɓoyayya.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Masana kimiyya sun gano cewar wata allurar rigakafi daga cutar Ebola da aka yi gwajinta tana da inganci matuƙa. An gudanar da gwajin ne a ƙasar Guinea Conakry, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da annobar Ebola ta fi shafa. A bana ne dai aka kawo ƙarshen annobar. Kadar rahoton Isa Khalid.
Wani babban ci gaba a yaƙi da cutar Ebola. Gwajin wani sabon maganin cutar da aka yi a Gini ya nuna maganin zai yi aiki 100%. Kimanin mutane 6,000 ne suka karɓi maganin, kuma dukkaninsu sun rabu da cutar bayan kwanaki 10. An dakatar da gwajin maganin da wuri don bayar da damar yi wa duk mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar ta Ebola a faɗin ƙasar rigakafi.
Abin da muka nuna shine babu ko ɓarɓashin cutar Ebola a jikin mutanen da aka ba maganin. A gefe ɗaya kuma, akwai cutar a jikin mutane 23 da su ba a ba su maganin ba. Idan aka kwatanta rashin cutar gaba ɗaya, za a ga maganin ya yi aiki 100%.
Gini tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka samu mummunar ɓarkewar cutar a tarihin Ebola. A shekara ta 2013 ne cutar ta ɓarke. Daga nan ta karaɗe wasu ƙasashen yammacin Afirka, inda ta kashe kashi 70 cikin 100 na waɗanda suka kamu da ita. Abin da ya sa cutar ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙalubale ga hukumar lafiya ta duniya. Fiye da mutane 11,000 ne cutar ta kashe, kuma kafin yanzu cutar ba ta da magani. Gwajin wannan magani da aka yi wata nasara ce ga hukumar lafiya ta duniya da gwamnatin Kanada wadda ta ƙirƙiro maganin. Da zarar an amince da maganin a baɗi dai, za a samar da dubbanninsa. Ana kuma ci gaba da aikin ƙirƙiro wasu magungunan cutar. Duk da wannan nasara da aka samu, Maganin yana aiki ne a nau'i ɗaya tak na ƙwayar cutar, don haka akwai buƙatar ƙarin bincike da kuma samar da kuɗaɗe cikin gaggawa. Amma dai yanzu idan aka sake samun ɓarkewar cutar Ebola nan gaba, akwai matakin samun kariya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kawo ƙarshen fashin jirgin saman Libyar da aka karkata akalarsa zuwa Malta cikin ruwan sanyi. 'Yan fashin biyu sun sako fasinjoji da ma'aikatan jirgin su sama da 100, kuma sun miƙa kansu ga hukumomi. Firaministan Maltan ya ce binciken farko ya nuna cewar makaman da 'yan fashin suka yi amfani da su na bogi ne. Mutane biyar sun halaka, wasu ƙarin da dama kuma suka jikata sakamakon wata gobara a wani gidan mai da ke birnin Accra na Ghana. Har yanzu dai ba a san takamaimai musabbabin wutar ba, amma wasu sun ce mai yiwuwa iskar gas ɗin da ke yoyo daga wani tanki ta haddasa gobarar. An kai mutane 37 asibitin sojoji domin jinya. Ministan kiwon lafiya na Najeriya ya ce babu wata shaida da ke nuna cewar shinkafan nan da jami'an kwastan suka kama a Lagos ta roba ce. Farfesa Isaac Adewole ya ce gwaje-gwajen da hukumar sa ido akan ingancin abinci da magunguna ta ƙasar wato NAFDAC ta gudanar sun nuna cewa shinkafar ba ta jabu ba ce. Sai dai wani jami'in NAFDAC ɗin ya ce ba su kammala gwaje-gwajen tukuna ba. Shugabannin adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sun cimma yarjejeniya da jam'iyyar da ke mulkin ƙasar akan yadda za ta miƙa mulki. A ƙarƙashin yarjejeniyar dai shugaba Joseph Kabila zai ci gaba da kasancewa akan mukaminsa har zuwa ƙarshen shekara ta 2017, duk da cewar wa'adin mulkin nasa ya ƙare a hukumance. A Afirka ta Kudu, wasu daga cikin 'yan fenshon ƙasar su miliyan 4 na rayuwa cikin mawuyacin hali a daidai wannan lokaci da ake shirin bukukuwan Kirsimeti. Su ne suka kasance a kan gaba a gwagwarmayar samarwa ƙasar kyakkyawar makoma. BBC ta leƙa gidan kwanan mata na Helen Joseph da ke unguwar marasa galihu ta Alexandria a Johannesburg, inda Nelson Mandela ya taɓa zama. Kadi Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Wannan ba gidan kurkuku ba ne, gini ne na hukuma inda mata da ƙananan yara 4,000 ke zaune. Mazaunan irin su Maud Zalonki, 'yar shekara 68, ba su san ana Kirsimeti ba, saboda ba sa samun wasiƙun taya murnar Kirsimetin balantana kyaututtuka. Tana daga cikin masu karɓar fansho kimanin miliyan 4 da aka manta da su. A 'yan shekarun da suka wuce akwai ruwan famfo a wurin, to amma a yanzu ya ɗauke sakamakon sata kayayyakin aiki da kuma halin ko in kula hukumomin yankin. Ga kuma najasa a ko'ina. Matasa ne ke kai wa 'yan fanshan ruwa, to amma ba kyauta ba.
A da akwai ruwan sanyi da na zafi. Ban san ko don me sa suka rufe famfon ba.
Maud ɗin ta kwashe fiye da shekaru 30 a wannan wurin.
Ba zan iya zama da ɗana ba, shi da budurwarsa na shan barasa sosai, kuma da zarar sun bugu sai su yi ta ihace-ihace.
Nan da shekara ta 2050 yawan tsofaffi irin su Maud zai ninka a Afirka ta Kudun, da yawansu za su yi wannan Kirsimetin su kaɗai. A bana babu abincin Kirsimetin, hatta irin su ti da sukari ba su wadatar ba. Bai kamata a ce waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ba don ƙasar ta samu 'yanci sun ƙare a cikin wannan hali.
To a fagen wasanni kuma, kulob ɗin Chelsea da na Shanghai SIPG sun amince ɗan wasan tsakiya Oscar ya koma gasar Premier ta China a watan gobe. A farkon wannan watan ne Oscar ɗin ya ce akwai yiwuwar ya koma China a kan dala miliyan 73. Chelsea ta sayi Oscar ɗin ne daga International a 2012 a kan dala miliyan 30, kuma ya zira kwallaye 38 a raga ya zuwa yanzu. Dan wasan gaban Arsenal Danny Welbeck ya koma atisaye gadan-gadan watanni 7 bayan ya samu rauni a gwiwarsa. Ya samu raunin ne a lokacin wasansu da Manchester City a gasar Premier, inda suka yi kunnen doki 2-2 a watan Mayu. Dama dai a kakar wasannin bara bai taka leda ba na tsawon watanni 7 saboda wani raunin da ya je a gwiwarsa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mun kwana lafiya daga nan London.